Abu ne wanda ba dan ina da maulidan kullum sun yawa ba, ya kamata in yi awoyi a wannan guri ina gabatar da wannan majalisin, amma in Allah ya yarda za mu yi khairul kalami ma qalla wa kafa. Jama'an musulmi, duk taron nan da ke gurin nan 'yan adam ne ko dabbobi ne? Dukkanmu 'yan adam ne ko shanu? 'Yan adam ne, ba shanu ba ne, ba tumaki ba ne, ba kwaɗi ba ne, ba jakai ba ne, ba bishiyoyi ba ne, ba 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 ba, duk 'yan adam ne. To duka mu ce alhamdulillah. Dalili: wala qad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wa faddalnahu ala kaseeran mimman khalaqna tafdila. Alherin da Allah ya fara mana da ya yi mu 'yan adam, da mu da matayenmu duka 'yan adam ne, ba jakuna ba. Ya kamata mu gode wa Allah da wannan kyautan da ya mana. Ina son in ji hankali, na tabbatar gurin nan akwai masu aƙidu iri-iri. Muna da masu aƙidu daban-daban daban-daban a nan gurin. So da Annabi Muhammadu wani irin jirgi ne wanda yake ɗebo abubuwa da yawa, amma in ya kusa tasha, jirgi ne mai hikima. In ya ɗebo ya nufi tasha, da ya doshi tasha, yakan ɗan sauke taɓo, ya zubar da shara, ya ɗan watsar da mushe, ya ɗan zuzzubar da ƙadangaru, ya watsar da 'yan kwaɗi, ya ɗan zubar da ƙadangaru da mushen kaza da mushen akuya, da sai a ɗan zuzzubar, sai ya je tasha salin alin. Annabi Muhammadu, na tabbata shi addinin Musulunci abu ɗaya ɗauko kuma kowa ya sani. Tun lokacin da manzon Allah yana zaune, a gajeren hadisi da muke koya wa yara, sai ga wani mutum ya zo wajen manzon Allah. ‘Yan uwa, don Allah ku natsu, a nan ake gama musulunci. Duk abin da za ka samu baya labari. Wannan mutum da ya zo, manzala na tare da sahabbai, amma da ya shigo ba wanda ya gane shi duk taron. Amma da ya zo bai tsaya ba, sai ya tsallaka, sai ya je ya sa gwiwoyin shi daidai da gwiwoyin manzon Allah. Sai ya ce wa manzon Allah, gashi ba ko gashi ba san shi ba, amma sai ya ce wa manzon Allah: "Akhbirni anil Islam." Ana tare da ni? Gaya mun meye musulunci. Sai Annabi ya ce musulunci an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
wa tuqima salat wa tutiya zakat wa tusuma ramalan wa tutiya zakka wa tasuma ramalana wa tahujjal baita in istata ilayhi sabila. Yace musulunci ka ce babu wanda zaka yi bauta sai Allah, Annabi Muhammadu dan sako ne tabbatacce daga Allah. Daga nan sai ka tsaye da sallah, na biyu kenan bayan kalmar shahada ko. Na uku, wa tutiyar zakka, ka ba da zakka, ko na noma ko na shanu ko na dukiya, ka ba da zakka. Wata sumun ramalana, ka yi azumin ramalana da Annabi yake faɗa. Wata hujjar baita in istata ilai sabila, ka je aikin hajji in ka samu dama. Sai wannan mutumin bakon da ya zo yake tambayan Annabi, sai ya ce gaskiya ne, haka ne. To da Allah, musulunci daga waɗannan abubuwan akwai wani abu? Idan na kalmar shahada, na shigo cikin musulmi ko ba shigo ba? Sai ayyukan musulunci. Waɗannan su ne abubuwan da nake son a lura da su. To a wannan gurin akwai wanda ko kayi kalmar shahada, shi har yanzu ya ɗauko wata aƙida, yana ganin in ba wannan aƙidan kai ba kafiri ne kai. Kuma ba za a rasa shi ba a nan gurin. Ya za ka yi? Dole ka ƙyale. Jirgin Annabi Nuhu ne. A wannan gurin a lura da yadda na dasa tunatarwa, duk da bayan kalmar shahada mai Annabi ya ce shine musulunci? Ku ce mun sallah. Ban ji ba. Bayan kalmar shahada sai mai a ayyukan sallah. To a nan gurin yanzu haka akwai wanda yake ganin ya samu ni yayi musu tarbiyatul azkar, ai yayi usuli, an shafe mishi sallah, da yake wawa ne. In aka shafe maka sallah, ai kai aka shafe.
Yanzu haka a nan gurin akwai wanda yake jin cewa ba sai ya yi sallah ba, saboda kila ya samo wani abu wanda ya wuridi ne, wanda kuma bayi cikin waɗanda abin da aka lissafa a nan, ko yana ciki? Sallah ko tana ciki? Ko akwai wani wuridi wanda Annabi ya ce da shi a cikin abin da Allah ya tabbatar shine musulunci? Akwai? A nan gurin akwai wanda yake ganin ba sai ya yi sallah ba zai shiga aljanna, kuma ƙarya kake wallahi. A nan gurin, a cikin wannan taron, akwai wanda bayan ka yi kalmar shahada, shi a gurin shi akwai wani abin da za ka yi sai ka ƙara da wannan sannan za ka shiga aljanna. To mu ai a abin da Annabi ya lissafa yanzu akwai wani abu bayan waɗannan? Ni na yi kalmar shahada, ka zo ka ce ba musulmi ne ba, dole sai na shiga wata ƙungiya taka, dole ƙila sai na yi wani gemu da kalashi, dole ƙila sai na mai da wando na ƙwabri. To a cikin irin waɗannan lissafe-lissafen akwai waɗancan a ciki? To na yi shimfiɗa ne da wannan ku gane wannan gurin ya tara abubuwa da yawa. ‘Yan uwa, a wannan gurin Annabi Muhammadu shi ya zo mana da wannan addinin, ko ba shi ne ba? Da ya tafi, a hannun wa ya bar addinin? A hannun sahabbansa. Jagoran sahabban wanda zan yi magana a kan shi an jima shine Sayyidina Abubakar Siddiq. To wallahi a wannan gurin yanzu haka akwai wanda zuciyar shi take jin cewa Sayyidina Abubakar ba mutumin kirki ba ne. Sayyidina Umar ai yana ganin ai ba mutumin kirki ba ne. Sayyidina Usmanu yana ganin ba mutumin kirki ba ne. Sayyidina akwai ma a nan gurin yanzu haka akwai wanda yake ganin Sayyidina Ali ba mutumin kirki ba ne. Wannan magana da nake gaya mu, kar ku ɗauka wasa ne wallahi, duk da masu wannan aƙidu, tunda guri ne da ya taru. Amma duk waɗannan abubuwan da na lissafo akwai su cikin wancan abin da Annabi ya faɗa, wancan baƙon ya ce daidai ne? To baƙon bayan ya ci, sai manzo Allah ya ci dubu dubu sun gama komai, don ba abin da bai faɗa masa ba. Sai ya ce, don Allah ko kun san wannan baƙon? Sai sabai suka ce, ba mu san shi ba ya Rasulullahi. Sai ya ce, fa innahu Jibrilu, wannan baƙon Jibrilu ne, ataku, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, dan ya gaya muku me addinin ku. Ashe addininmu kalmar shahada, yarda da Annabi ya fi kowa. Addininmu sallah, addininmu azumi, addininmu zakka, addininmu hajji. Wannan shine addininmu. Duk abin da ba wannan ba namu ne? Ba namu ba ne. Ina son ku lura, na kafa wannan majalisi ne don duniya ne ta taru a nan gurin. Ina son kwankwasa kwakwalwanku ku lura. Bafulatani wani mutum ne wanda yake daban. A wasu guraren ina magana a kai ana cewa ai dan ni Bafulatani ne. Ba haka ba ne, gaskiya ne, kowaye ya zo sai ya faɗe ta. Amma bari ɗan yi tambaya, wai da Allah, da Yaɓaji da Gwarkayi su waye gaba ne ne kam? Liman? A'a, don Allah ku gaya mun gaskiya, an ba za ku faɗa ban tambayi mata. Eh, Yaɓaji ko Gwarkayi? Hande am nan fa hande am boni. Muhammadu Rasulullah. Wani abun wato na taɓa ku ne, haka ya faru. Sabon manzon Allah sun zauna ne da aƙidu daban-daban da ƙabilu daban-daban. Inna ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Na sanya ku yanki yanki, kabilu kabilu, dan ku gane junanku. To duk tunda an Yaɓaji sun ce su ne manya, Warkayi sun ce su ne manya, ko? To shi kuma Allah sai ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah ba Yaɓaji ba, ba Gwarkayi ba, wanda ya fi tsoron Allah. Wanda wane ne ya fi? Wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi. To yanzu wa ya fi tsoron Allah? A ba ga zama Muhammadu Rasulullah. Yan uwa musulmi, shi Ubangijin nan namu Wallahi yana son mu ƙwarai. Sai ya turo mana wani halitta wanda ya fi son mu da uwanmu da ubanmu da duk abin da muka mallaka, Annabi Muhammad. Son da Annabi yake mana ya kai matsayin ya zo barin duniya, abin da Annabi ya cika da shi: ummati, ummati, ummati. Annabi yana son mu. Soyayyar da Annabi yake maka kai, wallahi ya fi na babanka, ya fi na mamanka. Dubi tausayi irin na uwa, amma soyayyar Manzon Allah ya fi haka. So da ka yan uwa musulmi, mu tsaya akan waɗannan abubuwa. Na gino addinin Musulunci kuma na ɗora ku akan takawa. Kar ka kalli kafi mutum dukiya, Allah baya kallon dukiya. Kar ka kalli kafi mutum mulki, Allah baya kallon mulki. Inna la yanzuru ila ajsadikum wala ila ajmalikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Abinda Allah yake duba zuciya. Zuciyarka kawai ita ce manzar Rab. Duk abin da kake ciki Allah baya kallon ka, abin da yake duba zuciyarka. Haka dan Allah, yan uwa musulmi, mu riƙe irin waɗannan abubuwa, mu tsaya a kansu yadda ya kamata. Mu kalli cewa wannan rayuwar kullum kullum ƙarewa take, kullum ƙarewa take. Yau don Allah ma dai, duk Fulani da suke gurin nan, don Allah, musamman dattawan, wai ina ma saniya ne yanzu? Ina saniyan ma take? Ina saniya? Saniya yanzu an bar mana na shan nono ne kawai. Da ne shanu suke, nonon ma babu. Abin da muke takama da shi din, zamani ya zo ya cinye mu, babu. Kuma wanda zai tausaya maka babu, inda ma za ka tsuguna babu. Da zarar an yi barna a ce kai ne. In aka yi abin kirki ba za a saka a ciki ba. Me zai sa ba za mu natsu ba? Me zai sa ba za mu dawo mu riƙe Annabi Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi summa tallahi, ibadan nan da muke ba a wasa aka gina ta ba, an gina ta ne da addini. Shi ba addinin Musulunci ba wani wanda zai zo yau ya ce bari ya gyara guri kaza ko guri kaza. Yadda aka saukar da shi haka za ka isar da shi, dolanka. Malam Abdulkadir ya taɓa ni, dole ban son zo da wannan makalar ba, na so sai karki. Maulidi ni a guna, ban ce dukanku ba, ni a guna wajibi ne maulidi. Ba wai suna ba ne, maulidi farali ne. Duk mutumin da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kuma ya ce wai maulidi haramun ne, munafiki ne. Yan uwa, me za mu yi ne mu nuna wa Allah mun girmama Annabi in ba wannan taron ba? Mutumin da ya zo yake gaya maka wai abin da yasa ba zai maulidi ba saboda Annabi bai yi ba, amma wannan mutumin wawa ne. Annabin ne zai yi bikin godiya da samuwarsa? Shin kam mu ne muka ji daɗi Allah ya ba mu Annabi, ko shi ne ya ji daɗin mu? Ba mu ne muka ji daɗi ba? Mu muka amfana da Annabi ko shi ya amfana da mu? Mu muka amfana da Manzon Allah. Duk abin da ka amfana da shi ya kamata ka nuna ka gode. Sadaka maulidi godiya ne ga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da samuwar Manzon Allah. In haka ne, don Allah, Allah ya baka mata, ta sami ciki, ta haifi ɗa, suna ya zo, ɗan ne zai yi farin ciki da zuwan shi duniya ko kai da aka ba? Na ce wanda aka bai ɗan shi ne zai yi murna. To yaya mu an ba mu Annabi Muhammad? Annabin nan ya amfane mu. Wai kam ko dai bai amfane mu ba ne? Annabi ya amfane mu ko bai amfane mu ba? La ilaha illallah. Annabi Muhammadu ana taro dan shi, ka ce a'a, wai kai ba za ka yi ba don Annabi bai yi ba. Allah ya raba mu da wannan dimuwa. Kai, wannan ma aji, wai Sayyidina Abubakar bai yi maulidi ba, Umar bai yi maulidi ba, ai Usmanu bai yi maulidi ba. Da maulidi sunna ne da Abubakar ya yi, da maulidi yana da kyau da Umar ya yi, da maulidi yana da kyau da Usmanu ya yi, da maulidi yana da kyau da Aliyu ya yi. Haka suke cewa ko?
Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajhahu, babban yatsa in baka baka ba noma na Rasulullahi, mijin Fatimatu Zahra, uban Hassan da Husaini, kakan waliyan Aliyu Abu Sibdaini. Wai ba su yi maulidi ba. Dala yanwa yanzu a ce kawai ga annabi a nan Binawa muna tare da shi, to wani maulidi za mu yi? Idan kullum za ka je ka ga annabi, to wani maulidi za ka yi? Kullum fa Abubakar na ganin annabi, to kuma wani maulidin zai yi? Kaga wawan mutum yau. Sayyidina Umar ga annabi, tun daga annabi, to wani maulidi kuma za su yi? Su fa kullum suna tare da manzon Allah. To kuma da maulidin da ya wuce kullum ka ga Annabi Muhammadu? Ai babu. Wanda yake ce maka Abubakar bai maulidi ba, ka ce kai jaki ne. Kullum yana ganin shi, wani maulidi zai? Wawan banza. Gara ma jaki, wallahi kayi gaskiya. Zan yi ma magana akan wani jaki mai kai wasiƙa, mai zuwa ya kira mutane. Wallahi tallahi, mutumin da yake ambaton wai sabon manzo Allah ba su yi maulidi ba, ga su ga annabi sai su yi maulidi? Ga su ga manzo Allah, wani maulidi za su yi? Idan kana cewa ba za ka yi maulidi ba ne dan annabi bai yi ba, to mu koma kan magana. Na yadda annabi bai yi ba, amma da Allah, annabi ya karanta littafin Buhari? Littafin Buhari annabi ya karanta? Littafin Muslimu annabi ya karanta? Baihaqi annabi ya karanta? Duk littattafan hadisi na annabi ya karanta? To me yasa shi yake yi? Ai in annabi bai yi ba, rigima za a yi da yawa. Ga Allah, wannan Qur'anin namu da yake haɗe, Imam, yadda Qur'anin nan namu yake haɗe, annabi ya karanta shi? Annabi bai karanta shi ba, bai kuma ce kowa ya rubuta shi ba. Bayan ya tafi ne aka rubuta shi har hawa uku. Na ƙarshen ne Mushaful Usmani yanzu muke riƙe da shi. So da haka cewa annabi bai maulidi ba, don haka mutum ba zai yi ba, ƙarya ne. Jama'a, wallahi duk mutumin da ya ce bai san maulidi, maƙiyin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kawai wannan yanzu da wannan taron ga mu a sanyi, dubi mata nan, dubi maza nan, don Allah, dan wa za mu iya wannan taron in ba Annabi Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, ku yanzu za ku zo wani taro in ba na Annabi Muhammadu ba? Ku zo ku zauna a sanyi, me za a ba ku? Kowa ya bar gidan shi ya zo ya zauna, abin da yake so ya sami yardan Allah don ya gwada wa Allah yana son masoyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba maulidi ba, ba abin da zai kawo nan. Kuma yana son in gaya muku, duk mutumin da suke maganganu, duk mutanen da suke wannan maganganun cewa maulidi bid'a ne, yanzu dai kan mun gane, in ka zo za ka yi magana maulidi ka ce mana kullu bid'atin dalalatin, za mu ce malam kawo aya. A gurare guda biyu zuwa uku ake karɓan hukunci. In ka ce maulidi haramun ne, sai ka jawo ayan Alƙur'ani cewa Allah ya ce kar ku yi taro don girmama haihuwar annabi, kuri ko kumsa ko aya. Akwai wannan ayar? Akwai surar? A cikin hadisai ina ne annabi ya ce la tahtafilu bi farhi maulidi, kar ku yi taro don farin cikin haihuwa na? A ina ne annabi ya faɗa? To idan Alƙur'ani bai hana mu ba, hadisi bai hana mu ba, idan wani ƙato ya zo ya ce mu bari, sai mu bari? Magana Allah za ka ji ko maganan ƙato? Annabi Muhammadu. Mu wannan taron muna gaya wa duniya, muna gaya wa kowa ya sani, a cikin ni'imomin da Allah ya mana mu babu kamar samuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa, ko akwai? Sama ta kai mana samuwar annabi, ƙasa ta kai mana samuwar annabi, mala'iku sun kai mana samuwar manzon Allah, aljanna ta kai mana Annabi Muhammadu, iyayenmu sun kai mana Annabi Muhammadu. Ina ce ni'ima ce cikakkiya Allah ya mana, ya samar mana da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To cikin nan nasi Allah ya ce wa amma bi ni'imatu rabbika mene fahaddis. Ni'iman da Allah ya maka ka nuna wa duniya. Mu Allah ya mana ni'ima ne wanda babu kamanta, muke gode wa Allah. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Allah mun gode da ka ba mu Annabi Muhammad. Ba wani abin da muke da shi kamar manzon Allah. Saboda haka ba za mu rabu da wannan ba. Laqad manna Allahu alal mu'minina, Allah ya yi wa muminai baiwa, iz ba'asa min anfusihim rasulun, yayin da Allah ya turo wani ɗan saƙo a kawunansu. Bari ku ji, Allah sai ya ce azizun alaihi ma anantum, Harisun alaikum bil mu'minina mene ra'ufur rahim. Duk abin da zai dame mu, Annabi baya son wannan abu. Duk abin da zai mana daɗi, Annabi yana son wannan abin. Annabi yana kallon mu ne a matsayin ƴaƴan da ya haifa, yana tausaya mana. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mu'minai mai rangwame ne, mai jin kai. Wannan shine Maulana Rasulullahi. Baka dan uwa, duk mutumin da ya ƙi maulidi, ba wai wani abu ya ƙi ba, ƙiyar shi da Annabi ne. Duk in ka bi folda na da guraren da nake gabatar da majalisi a hubbu Rasulullah, kullum za ka samu maulidi biyu, uku. Kuma ba maulidin da zan faɗa ban yi wannan misalin ba. Mutanen da suka daɗe suna ce mana mushrikai, taron maulidi kafirci ne dan Annabi bai yi ba. Babu daɗewa an yi taro a Kano, kuma an gayyaci ɗaya daga cikinsu mai katon tumbi, kuma ya je taron, taron auren 'yar gidan Kwankwaso. Malamin ya je daga Gombe. Da ya je taron, aka walima. Wannan walima ya tashi ya karanto halayen kirki irin na Kwankwaso da ɗabi'o'in ƙwarai da yadda yawa ƙasa aiki, ya kuma yabi yarinya, ya ce wa yarinya ma tana da tarbiyya, ai duk galibin aure yara tsirara suke fita, ita ta fito da sutura, amma ba tsakiyar mutane. Wannan malamin ya rantse da Allah duk wanda ya maulidi dan wuta ne. Ya rantse a gurare daban-daban. Sun je tare da wani alaramman shi, aunaka aunaka, wanda yake ja mishi baki, aunaka aunaka, ina ga kun gane shi. Da shi suka je. To wannan taron da suka je don ɗaura aure da walimar 'yar gidan wani mutum, a ina ne Allah ya ce ai wannan taron? Aka yi ɓarna, ɓarnan dukiyar da aka yi, yarinyar a buɗe fuskanta kawai biliyon 50 da miliyan 500. Biliyon 50 da miliyan 500 aka biya kuɗin ganin fuskanta. A lokacin, the same time ana kashe mutane a Sokoto da Katsina. The same time akwai 'yan wasu suna na gida suna kwana da yunwa. Amma an koma an yi wannan abun, ka dawo kuma ka ce a taru a ce Annabi ya fi kowa laifi ne. Ko ka so ko kar ka so, ko ka rayu ko ka mutu, gara dai ma ka mutu. Wallahi mu Annabi ya fi kowa, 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 Muhammadu Rasulullah. Mu ba mu da wani abin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me za mu yi da rayuwar nan in babu maulidi? In ba maulidi, ka je wani taron. Duk tarurrukan da ake ba a jawo aya an haramta su ba sai taron maulidi, saboda za a girmama maƙiyinsu. So da ka yan uwa, wani mutum ya daina burganka yana ce maka wai Abubakar bai yi ba. To Abubakar gashi ga Annabi, wani taro zai yi? Dan uwa, in ma fa kana ce sabon manzo Allah ba su maulidi ba, kama kana tuhumtar su ne da cewa su ba masoya Annabi Muhammadu ba ne. Wannan mummuna abu ne. Shi yasa ni ban ce wani ba har gobe ko me za ka gaya mun a game da Ashek Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ba yarda nake ba, ba yarda nake ba. Ban ce wai Malam Abdul Jabbar 100% shi wani mutum ne wanda bai sabawa ba, amma dai akan wai a ce ya zagi manzon Allah, ban yarda ba, ƙarya ne, ba daidai ba ne. Masoyin Annabi Muhammadu. Yaya ga masu ce iyayen Annabi na wuta aka ƙyale su? A Kano ɗin nan kwanan nan an yi ƙarar Rijiyar Lemu, ya zo kotu ya amsa, ya gaya mana ina ne maulidi ya zama haram, bai iya zuwa ba, sai ɓuya yake. Ya zo ya gaya mana ya aka iyayen Annabi suka je wuta, bai iya. Yanzu dan Allah, wallahi duk wanda ka ji ya tambaye ka, dala yan uwa, ina jin kila da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10 a nan, duk wanda yake gaya maka maulidi ga yadda yake, to kar ma ka ce maulidi eh. To da Allah akwai abu ɗaya da nake son ka bani amsa: iyayen Annabi na ina ne a yanzu? Ka tambaye shi.
Zai fara gaya maka, to abin ne dai Allah ya kyauta, amma ai an ruwaita ne a gidan ubanka. Wanda ya rawaici iyayen Annabi yan wuta ne, Allah ya tsine mishi. To a nan wanda bai ce amin ba ma, Allah ya tsine mishi. Yake ashe kuna nan, wa ya gaya muku? To in ba iyayen Annabi aljanna, uwarwa za ta shiga? Me za mu yi da aljanna? Wallahi ni dai Allah, duk inda iyayen Annabi suke, in dai zan samu dama, Allah ka kai ni guri. Ku ba duk inda Abdullahi yake, Allah ka kai ni gurin. Duk inda Nana Amina take, Allah ka kai ni gurin. Wallahi tallahi billahi, aljanna ba za ta yi daɗi ba in ba iyayen mai aljanna. Waye mai aljannan? Dalilin wa ake shiga aljannan? Waye zo da yadda za a yi a shiga aljannan? To kuma duk sai ku zo ku shiga ku bar iyaye shi. She ku matsiyata, makiya Allah. Duk gaba ɗaya a ce dai wanda ya sanadin a shiga aljanna. Don Allah ɗan uwa, a nan Binawa, a wannan garin na Binawa, wane ne arɗon nan gurin nan Binawa? Eh, Arɗa Ishaku ko? Yanzu kawai sai aka ce uwar Tinubu ta zo Binawa wajen arɗo, amma ta kwana a rumfa a daji a gindin ganye. Ina ga arɗo gobe in ya nemi hanya don kam za a kamo shi. In saboda Allah a ce uban Tinubu ya kwana a rumfan kasuwa, don Allah zai yiwu? Saboda me? Saboda shi ne shugaban ƙasa. Don haka matsayin da yake na shugaban ƙasa, ai ba zai yi iyaye su wulakanta ba. Amma shugaban lahira da duniya fa, shugaban sammai, shugaban ƙasai, shugaban mala'iku, shugaban aljanu, shugaban bishiyoyi, shugaban kwaɗi, shugaban shanu, shugaban Fulani, shugaban bare-bari, shugaban, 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 shugaban duniya gaba ɗaya. A je lahira, wanda ya zo ya jera mutane, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aqil wani fil, ya ba mutane 10 aljanna, kuma ya tabbata suka shiga aljannan, amma iyayen shi kuma su rasa. Amin, Allah ya maka albarka kai kuma. Don Allah masu irin wannan aƙida, ina jan hankalin yan uwa, ba kowane aƙida za ka je ka faɗa ba gaira ba dalili ba, musamman Bafulatani. Kai, Bafulatani ya wuce wasa fa a rayuwar nan. Bafulatani akan harkar addini ba abun wasa ba ne. Duk tarihin da za ka zo ka kalla na Bafulatani ba tarihin banza ba ne. Ba dalili kana ɗan Fulani cikakke, uwa da uba, kana ɗan Fulani, ka kasa gane darajar Fulanin da suka gabata, ka kasa gane cewa waɗanda suka zo da addinin nan Fulani ne. Usman ɗan Fodiyo menene, yan uwa? Da ɗariƙa ya zo ko babu ɗariƙa? Ina ce da ɗariƙa ko babu ɗariƙa? Shehu Ibrahim Nyass, ɗan Shehu Abdullahi, Bafulatani ne, kiwo yake yi. Maulana Shehu Ibrahim Bafulatani ne. Ka je ka dubi tarihi, makiyayi ne, suna kiwo, suna noma, suna karatu. Ka je ka duba, idan ka gangaro duk mu rufe shafin Maulanmu Shehu Ɗahiru, ɗan Bafulatana mai albarka, Bafulatani ne. Da baban shi da maman shi, shi kaɗai suka haifa, shi kaɗai ya haddace Alƙur'ani ƙasa da shekara 15, ƙasa ma da shekara 10. Yau yana da fiye da shekara 100, yana da 'ya'ya 95, 85 sun haddace Alƙur'ani. Ina gwanin wani ganawa? Idan na baka Shehu Aliyu Harazim, idan ka je Shehu Atiku, idan ka je Guru, idan ka je, ina zan nufa ne? Ina ne zan nufa? Dubi Shehu Mai Hula.
Ko ku taya ni lissafi. Dubi Shehu Abul Fatih. Ku taya ni. Dubi Shehu Malam Yahuza, wanda Shehu Ibrahim ya ce: "Hallaktu fawqa Zaria wa qultu wajadtuhum kabiruhum alimuhum Yahuza, kada man wa kada faza man sar lahu tilmiza." Shehu Awwal ya taso daga Kaulaha ya zo, da ya shiga ya duba ya dawo, sai ya shiga wasu zamani ya bayyana wasu adatul anam. Ya ce a ina? Ya ce a Kaulaha. Ai shehun wannan zamani ya bayyana. Sai ya ce to ka je ina za ka je? Ya ce zan je Maiduguri, a Lagos. To in ka je Lagos in za a koma ka zo in baka wasiƙa. Ya rubuta kasida na yaban Shehu Ibrahim mai baiti 1000, ya kai wa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya duba ya ce kai, a Afirka da irin wannan? Akwai irin wannan mazajen a Afirka? Sai don Allah dan uwa, je ka Jos ka ga Sheikh Alfulatifu, dubu dan mafulata na a Jos, yadda ya narke a manzon Allah. Dole waɗannan da na lissafa dukkan su a ɗariƙa suke ko ba ɗariƙa ba? Dukkan su akwai wanda ba mahaddacin Alƙur'ani ba ne? Akwai wanda yake kuma ba mahaddacin fannoni ne da ilimi ba? Yan uwa, duk waɗannan su kasa gano haram sai kai. Duk su kasa gane haram sai kai. Duk kuma waɗannan malaman gaba ɗayansu sai kuma a tattara su a sa su a wuta kawai saboda kai ba ka son su. Sai waɗanda suka fito 'yan kwaɗayi da neman abin duniya da dambe a masallaci da fusko ƙeyar liman ya dawo baya, a canza yau gobe ma a canza, su ne malamai? Ina jan hankali don Allah, 'yan uwana Fulani, mu tsaya mu yi tunani. Duk yaron da yake tunanin ya shiga aƙida, musamman ya ce ya shiga Izala, don Allah ya yi wa kansa faɗa, me zai ɗauka?
Wahala.
In ba wahala ba. Kar Bafulatani ya yarda ko ka je ka shiga layin 'yan haƙiƙa. Ɗan haƙiƙa kafiri ne ba. Ni matsala na ɗariƙar nan, ni ganin ta nake tangaran a idona. 1979 na fara zuwa Kaulaha tare da shi Alai Bashir Zuntu. Sai da muka wata 3 muna Kaulaha. Nan na fara tarbiyatul azkar ne wusuli. Na dawo, a lokacin na riga na haddace Alkurani na rubuta. Na dawo na shiga na tafi akan harkar ɗariƙan nan a ƙarƙashin Shehu Malam Abdulkadir.
Allah ta'ala.
Muna zaune akan wannan halaran muna tafiya. Na tafi Kaulaha a sama a jirgi, na tafi Kaulaha so 45. Yau a ƙasa kuma kullum, ni ban san iyaka ba. A wannan watan farko na tafi Kaulaha, zan kuma koma. Na yi aikin haji so 46. Ban san ko na yi umara so nawa ba ne. To yau sai ka zo ka nuna min cewa wai ni ban fahimta ba ne, ai ba sai an yi sallah za a shiga aljanna ba. To me za a yi? Wallahi Bafulatani kar ya shiga hakika. Ƙungiyar 'yan hakika ƙungiyar mazinata ne.
Gaske.
Duk wanda bai kiyaye hakika ba sai ya zama mazinaci, wallahi tallahi. Da cewa suke wai komai halal ne.
La ilaha illallah.
Ya za a yi komai ya zama halal? In ka ce komai halal ne, ka rushe Alkur'ani.
Har da gidansa.
Ka rushe Alkur'ani. Shi faɗan hakika zai iya ɗaukan uwarsa ya kai a zina da ita. Shi kawai gara kare da shi. Ɗariƙa wallahi ba abun wasa ba ne, ba magana ne na kawai ka je ka zauna duk abubuwan nan ka je ka yi ta yi ba. Na mun yi maulidi kwanan nan hawa hawa a wani gari nan gaban Rishi. Menene? Tulu. Na yi maulidin Tulu, na yi Sabon Garin Tulu. A nan gurin za ka tadda yaro an ɗora shi akan hakika, ga hoton Shehu Ibrahim, ga cross. In aka zo maulidi ga Fanta, ga kwalban giya. Don Allah, mashayin giya Mutumin kirki ne? Mashayin giya. Innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu mai alrama rijisun min amali shaytan fajtanibu la'allakum tuflihun. So da haka dan hakika ka bari don Allah, ba ina faɗa ne don tozarta ka ba, so nake mu gudu tare mu tsira tare. Ka bar hakika, ka tsaya kai ɗariƙa, ka karanta wurdin Maulan mu Shehu Tijjani, ka je ka yi faila Shehu. Yanzu ma ba da an cewa na ɗan faila sai a fara jin tsoronka, da an ce ɗan faila sai a riƙa tsoronka, so da ana ganin kai ma duk shegiyar ne. A fara ce faila gaskiya ne, amma hakika ƙarya ne. Dole ne failar Maulan mu Shehu Ibrahim, faila wata aba ce wacce ma'anan faila ketowan ilimi da haddan Alkur'ani kyauta. Maulan mu Shehu Ɗahiru ya ce da muna da lakani wanda bare-bari suka bamu, muna haddace Alkur'ani. Da Shehu Ibrahim ya zo sai ya ce ku mayar musu da lakaninsu, ga istighfari da salati da la ilaha illallah. In kai istighfari Allah ya yafe ma zunubi, kwakwalwanka ta buɗe. In kai salati ka gaida Annabi Muhammad, sai ka ga ka ƙara zuwa kusa da Allah. Idan kai la ilaha illallah, nauyin mizanin aikin ka ya ƙaru. Wani mutum wai aka nuna shi alkiyama ta tashi. Da alkiyama ta tashi aka yi masa awon hisabi, aka auna ayyukansa, saura abu uku ya tafi aljanna. Sai aka ce to da raguwan uku, in ka samu uku nan zai ja ka tafi aljanna. Ya ce to ai shikenan aikin nawa. To ka je ka nemo uku ko za ka samu. Ya ce to ina zan samu? Da ya tashi ya juya ya ga baban shi, baba, ya ce kai, sai ya gudu, ai bai san ma ya ga ɗan. Ya ga maman shi, mama kai tafi. Matan shi ta gudu, wan shi ya gudu, kanin shi ya gudu. Saboda ka san alkiyama, yau mai firul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imri'in yawma idhin mene. Duk suka gudu. Sai ga wani abokin shi, wani aka yi ne? Ya ce wallahi wani lada uku nake nema in je aljanna, ko kana da shi? Sai ya ce to ni yanzu ni ina neman lada, ni ma ina neman lada ne guda biyar in cika sa je aljanna, ni ma neman da nake kenan. Sai ya ce to yanzu da zan ɗebo a nawa in baka, za ka je aljanna? Ya ce ina. Suka yi ta magana, sai ya ce to, sai aboki ya ce abin da za a yi, tun da nawa ya yi yawa abin da nake nema, bari in ɗibi lada uku cikin aiki na in ba ka tafi aljanna, ni sai yadda ta yiwu. Abokin shi sai ya bashi, da ya dawo aka ɗora sai ya wuce aljanna. Yana wucewa sai aka ce an baka ceton mutum ɗaya, ka shigo mana da mutum ɗaya. To ga babanka, ga baba, ga matanka, ga ɗanka, ga 'yan uwa, ga abokinka, wanne za ka shigar? Ga baba fa. Ta Allah tana aboki ko baba? Ai ra aboki ko baba? A hada wallahi Muhammadu Rasulullah. Wallahi da ya ga sai ya ce kai, baba na fa ya gudu, da ya ji ni da wari ya tsere, mama na ma da ta hango da gudu ta yi, kowa ya gudu sai abokina ya bani. Ubangiji a shigo min da abokina ne. Sai aka shigo da abokin. Abokin na shigowa ya numfasa, sai Allah ya ce kayi karamci, kayi kyauta da lada uku a gurin da ba mai iyawa. Saboda haka yanzu saboda wannan karamcin da kai, shigo mana da mutum 10. Da aka ce 10 ya, sai ya zo wajen wannan abokin nayi da ya shigo da shi, ya ce to wane, an bani daman shigar da mutum 10, shigo da biyar in shigo da biyar. Kaga baba, mama, mata, ehe ehe. Wannan ta ina ne ake samun wannan garaɓasa? Dan uwa, kar ka yadda ka je kabari baka da istighfari mai yawa ko salati mai yawa. Sadaka idan kana son ka je lahira ma'aunin ka yayi nauyi, to kai ta wani mutum shi ma na biyu kafin mu wuce wannan gaban.
Shi lada ɗaya yake nema. Aka ce ko ka zo da lada ɗaya nan zuwa ko ka tafi wuta. Ya tashi yana kuka, sai ya gamu da Annabi Muhammad. Wani aka yi ne? Ya ce lada ɗaya nake nema ya Rasulullah, in je aljanna. Abu yaƙi. Ya ce ai kana da wata takarda guda ɗaya wanda bata shiga cikin aikinka ba, ba auna da ita ba, so da mizani ba iya ɗaukanta, wayan mizani in ta hau zai tsinke. Akwai daren Juma'a kayi min salati so 100. Da kai salati sau 100n nan sai kai bacci. Daga nan Allah ya karɓi salatin aka rubuta, sai aka miƙo min na aje takaddan salatin gata. Yanzu ungwaje ka ka ɗora. Wallahi da ya ɗora, haba, wani suƙul muttaquna ila rahman ina wafada. Ai ana ɗora kawai shi kenan sai ya wuce. Annabi Muhammad. Istighfari, a ce mutum ya ce ka bar istighfari, ka bar salati, ka bar la ilaha illallah. Yanzu bayan wa carbin nan na ganka da shi, sai a fara ce maka wai me na riƙe carbi? A Annabi bai riƙe ba. Rainin wayo babu kamar mutumin da yake ce maka Annabi bai yi kaza ba. Yau duk duniya, duk duniya, kar ku ce na ragan ma kowane gari, har Makka da Madina ba wanda ba dan bid'a ba ne. Limamin Makka dan bid'a ne, limamin Madina ma dan bid'a ne, amma wace irin bid'a yake yi? Wannan shine abin da zaka lura da shi. Yanzu alkyabbar da limamin Madina yake sawa, manzala ya sa irinta? Mimbarin da yake hawa, Annabi ya hau irin wannan mimbarin ko ya hau? Limamin Makka ko limamin Madina yanzu gwamnati ke tsara masa huɗuba ga yadda zai yi dan ƙasa ta zauna lafiya. Wa ya tsara ma Annabi huɗuba? Wa ya tsara ma Abubakar? Wa ya tsara ma Umaru? Wa ya tsara ma Usmanu? Wa ya tsara ma Aliyu? Limaman Makka da Madina albashi ake biyan su, albashi, albashi na sallansu ake biya. In ba albashin za su yi? Waye biya Annabi albashi? Waye biya Sayyidina Abubakar albashi a sallah? Da sauran dukkan limaman da suka yi a Makka da Madina. Saboda haka ita bid'a, ma'anan bid'a abin da Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi a gaban shi ya tabbatar ba. Wannan shine ake ce ma bid'a. To duk waɗannan ayyukan idan ɗan uwa ka tsaya ka duba, za ka duk ba su yi waɗannan abubuwan ba. Haka ina jan hankali ƙwarai cewa wai kowane abu bid'a bid'a. Don Allah ɗan uwa, masallacin da ka je kana sallah, Annabi ya yi sallah irin shi ne? Bai sallah irin shi ba. Za ka yan uwa musulmi, masoya Maulana Rasulullahi, mu kau da kai a kai ya ɓaji ne kai ko babbar ke? A to babba ne ake ko ai ko ƙarami ne. Muhammadu Rasulullah. Yan uwa musulmi, Sayyidina Rasulullahi ado ne a gurinmu, alheri ne a gurinmu zuwa ga waɗansu abubuwa daban-daban. Soyayyar Annabi Muhammad, menene soyayyar Annabi take bayarwa? Saboda me? Ya kamata in ka ce kana son abu, ka san akwai dalili. Wannan kuma fa saboda haka yan uwa, in ka lura da yadda soyayya take, idan ana son Annabi dan kyau ne, ba a yi kyakkyawa kamar Annabi Muhammadu. Idan ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan haƙuri ne, ba a yi mutum mai haƙurin manzon Allah ba. In kana son Annabi dan ƙarfi ne, a dakka a faɗi, ka dakka ka kayar Muhammadu. In kana son mutum dan kyauta ne, ba a yi mutum mai kyautar manzon Allah ba. Gurin ɗauko a hankali, ɗauko ɗauko a hankali ka kalla. Shugaban sha'iran gaban manzon Allah, sha'irai ina yaba muku, kila ma ana ta zagin ku, wani irin abu ne ana yaban Annabi da ganga.
Wai ai duk yabon ana yabon annabi ana kiɗa, ka ji sakarai. To in ba mu rawa a annabi da waya za mu? In ba rawan annabi ba sa je su rawa. Ku shiga social media ka ga yadda suke rawa. Yan agajin su ko ba ku ga yadda suke wani rawa ba a masallaci? Yau ka gani ko tunda kana shiga social media. So da haka ya yi sai ya ce kai dole in gode. Sai ya taron mawaƙa ya ce duk wani sha'iri da yake ji da kanshi ya zo, ina son in samu sha'iri number one, na ɗaya, wanda daga shi za mu aje shi ne shugaban sha'irai. Sha'irai ko suka bumbunto, kowa ya zo ya taka rawan shi kamar yadda kuka yi mannin nan, a zo a ɗan manna masa raƙumi 10 ko bijimi 20 a ce ya tafi. In wannan ya zo a ɗan bashi dake 5, dake 6, a ce tafi. Waƙan bai yi ba. Sai da aka yi kwana 9 ana bugawa ba a samu cikakken mawaƙi ba. Sai a ranar na 10 sai Hassani ya fito, shi ne shugaban mawaƙan Garsasina. Da ya fito ya tadda sarki na zaune, baitocin suna da yawa, bari ɗan ɗauki ƙarken kawai, ƙarken zan ɗauka. Sai ya kalli sarki sama da ƙasa. To Hassani yana da wani abu can gaba zan gaya muku, yana da wani abu da duk ɗan adam ne, amma wallahi ya sha bamban da mu. Can na je kukewa zan faɗi. Da ya fito ya kalli sarki ya ce, birul wujuhi karimatun asabtuhu shimmul unufi min ad-dirazil awwali. Yace farin sarki mai farin mata, mai farin kujera, mai farin ɗa, mai fararen kuɗaɗe, amma ba bugun Abuja ba ko, mai fararen raƙumma, mai fararen shanu. Ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, ya ce ban ga wanda Allah ya ba ɗa irin naka ba, na ma hango shi a karagan mulki. Sai sarki ya miƙe ce dake 1000, akuya 1000, raƙumi 1000, zinare 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. Aka ba shi. Hassani ya zo ya ce to ni ina zan yi da wannan kyautar? Ka san da mutane ba su da zari. Da ya ga an tara ya ce kai sun yawa, sai ya ɗauki dake 3, raƙumi 3, akuya 3, da dinare 3, ya ce sauran araba. Kai yanzu a baka dake 1000, za ka ba mu nawa? Ko ɗaya. Sai dai ma gobe ka ce Allah ya ƙaro 1000. Ɗan adam akwai zari, amma Allah ya sani ya ɗauka ya tafi ya kwanciyarsa. To sai sarkin Garsasina ya ce na lura kana da halce, akwai wani mutum ya fito yana da awan abar Lata da Uzza da Mannata, yana nan a cikin gari, za mu ɗauki hayanka, muna son ka je ka yi mishi zambo, ka ɓata shi, ka ɓata shi, a daina shiga addininsa. Kamar yanzu yadda a shiga social media, ai Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, don haka kar ku shiga, ai an ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, ai an ce kaza kaza. Wanda dan Allah mai ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani kar a karanta ta, bai ji kunya ba? Ya kamata ya tuna da wanda ya ce jefa ƙuri'a ya fi zuwa haji. Ko ba a faɗa ba nan ƙasa? Siyasa ta fi sallah. Har yanzu ma ana cewa ai yanzu mun gane hikimar da aka bar. Wannan hikima menene siyasa? Yanzu in na ce Allah tsine mu siyasan nan, ba za ku ce ma mun ba? Ba ka wahal da mu ba ne. Allah ya tsine mu PDP, Allah ya tsine mu APC, Allah ya tsine mu APGA, Allah ya tsine mu ANPP. Duk in na tsine musu wani zunubi ne? To kai ka tsine mu sallah. A ba ka ce ta fi sallah ba? Tsine ma sallah ji zai yiwu? Duk abin da mutum ya ga dama zai iya faɗa a kan harkar duniya, amma lahira ba abun wasa ba ne. So da haka Hassanu ya ce to me za a bani? Aka ce za a baka raƙumi kaza, shanu kaza. Ya ce ba na so, wannan ma da kuka bani ya ishe ni. Mu je garin, zan yi baitoci, zan ɓata shi, zan ɓata addinin, za a daina shiga. Aka haɗa shi da fadawan Garsasina, ya shigo cikin gari.
Yana zuwa ya tadda Annabi Muhammad. Kai dan uwa, in dai kyau ne, in ka zo wajen manzo Allah ta ƙare. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Bari ka ji abin da ya faru. Wallahi ko a mafarki Allah ya sa daren nan mu gan shi. Allah ya sa mu gan shi. Annabi, muna son mu ganka. Annabi, duk gurin nan kowa yana son ganinka. Annabi, matan nan suna son ganinka, albarkan Fadima. Rasulullahi. Da Hassani ya zo, yana zuwa fada sai suka yi arba da manzon Allah. To ka san Annabi in yana zaune, in kuka tare ya dan wuce ku, in a tsaye ne ya dan wuce ku. Da Hassani ya zo ya kalle shi, ya ga fuskar nan bai taba ganin irinta ba. Ya ga hancin kamar shi yawa kansa, ya ga waɗansu 'yan kunnuwa daidai, ba su makalkale ba, ba su yi faɗi ba. Ya ga labban ja, ya ga kumatun daidai, ya ga haɓan Annabi daidai, ya ga kan Annabi daidai, ya ga idandunan baƙaƙen sun yi baƙin ƙirin, farin ya yi fari, an sa wani yar yar yar. Waye kaman ka ya Rasulullah? Sai da haka Hassani sai ya ɗimauce, sai ya share idon shi, ya gyara, ya kalla, ya ce kai manza. To yanzu ne zan gaya muku wancan abin da na aje. Da ya ƙara sharewa da hannu kai, sai ya fito da halcen shi. Hassani yana da wani halce irin na wannan ɗan ƙwaron nan, ina ce hawainiya, kila duk an gane ko? Kasan tana da halce mai tsawo. To Hassani haka halcen shi yake. Ya fito da halcen shi, ya share idon shi nan da halcen, ya ƙara goge nan, ya sa kunnin shi ya duba, ya yi haka, ya fito da shi ya kalla. Sai manzo Allah ya ce, Abubakar, azunnu anna haza sha'ir, ina tsammanin wannan mawaƙi ne ya zo ya ɓata mu, yaya za mu yi ne? Sai na Abubakar ya ce, ai za mu tare. Ya ce, kai, ud'uli Aliya, ku kira mun Aliyu dan Abu Talib. Kana zagi mawaka. Abubakar yanshidu shi'ira, Umar yanshidu shi'ira, Usman yanshidu shi'ira, wa Aliyu ash'arahum jami'ahum. Duk sha'irai ne. A kira Ali. Aka kira Sayyidina Ali, ya ce, Ali, wannan mawaƙi ne. Sayyidina Ali ya kalle, ya ce, kai ya Rasulullah, wannan wani irin halce ne? Ya ce, ni ma dai haka na ga wannan bawan mai halce da tsayi. Sai ya ce, waƙa ne ya zo zai mun waƙe ne, mun zambo, ya zambace ni. Kai, maulidin nan na so in zo da wani makaho, amma in Allah ya kai mu baɗi zan zo da shi. Wallahi wani makaho ne, sai kun kwana kuna dariya. Gashi Bafulatani ne, mahaifiyarsa Bafulatana ne, baban shi ba baba barbare ba ne. Ai zai zo zai faɗa mana. Saboda haka wannan bawan Allah ya iya waƙe. In Allah ya da zan yi guzurin shi baɗin muna raye. Annabi Muhammadu. Sai Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullahi, mawaƙi ne, lamunce mun. Ya fito da hancin shi, Annabi ya girgiza, ya ce, baitan bi baitin, duk baitin da ya zo da shi ka mayar, duk kafiyan da ya aje ka aje kafiya, aje kafiyan daidai. Na yaba wa sha'iri na ɗazu, yana da kafiya mai kyau, Allah ya maka albarka. Sau da haka ya kalla, ya kalla, Sayyidina Ali ya ce, ya bugi ƙirji ya ce, kai, fito da baiti ga Aliyu asadullahi laysa banal galib, kawo baiti murama. Sai ya ce, kai, lam tara qattu aini mislika. Bari in faɗi ƙarshen baitin. Ni dai ido na bai taɓa ganin irin ka ba. Wa mislika lam talidin nisa'u, irin ka ni ban taɓa gani ba wannan halittar. Wata mata dai bata haifi ɗa irin ka ba. Daga zamba ya koma mene? Ya koma yabo. Sai Sayyidina Usmanu yana gefe ya ce, wallahi ni na san in dai an ganka a lallai ne a tafi zuwa ga halara. Ya Rasulullahi, kawai nan take kawai sai ya je faɗi ya kalmar shahada. Yau shine jagoran mawaƙa na majalisar manzon Allah. Kawai.
Kawai dan mawaƙi ya sa kiɗan da ake yi a maimakon kiɗan gidan buki ya mai da shi kiɗan yabon manzon Allah, ai murna ya kamata mu yi. Amma ka ce wai an yi kiɗa, ita fa ganga, ganga ala ce, da duwawun kaza da ganga duk ɗaya ne. Duwawun kaza abu nawa take fitarwa? Abu biyu, da akwai kwai akwai kashi. In ta je kwan yaya? Kai bagwarke ne ko eh? In ta je kwan ya ɓaci su ɗauka, in ta je kashi ba. Muhammadu Rasulullah. Ai abu biyu ne a tsuliyar kaza, da kwai da kashi. In ta je kwai mu ɗauka, in ta kashi mu tsallake. In ganga ta yabi wunin Allah ba ruwanmu da ita. In ganga ta yabi Annabi Muhammadu. Sayyidina Umar ya fito fadan manzon Allah, yana tafiya sai ga wani mutum ya ci ɗan mara yana yaban wani manomi, manomin dibino, yana ganga, yana kaɗa mar ganga. Dibino irin naka babu, dukiya irin naka babu, raƙuma irin naka babu. Yana ta yabo. Sai yaron shi da yake amshi ya hango Sayyidina Umar, sai ya ce, "Baba Umaru." So da shi Sayyidina Umar ba a wasa gaban shi. Da ya ja ce Umaru, ya waiga ya ga Sayyidina Umar, sai ya natsu. Sai ya ce, "To ai ya riga ya ganka." Da zai kwance, sai ya daina, ya ce, "To ya zan yi da wannan mutumin? In ya zo bulala zai kama mu." Sai ya canza, ya riƙe gangan shi, sai yana girman bawa bauta, bawa in ba bauta taɓaɓɓe ne, girman bawa bauta, bawa in ba bauta. Sai Sayyidina Ali ya tsaya, sai Sayyidina Umar ya tsaya ya ce, "Ah, ashe duk bawan da baya bauta Allah taɓaɓɓe ne." Sai ya cire kuɗin a juyin shi ya bashi. Da ya ci gaba sai ya cire rigan shi ya bashi. Sai ya ci gaba, sai Sayyidina Ali ya zo ya ƙwace gangan, ya ce, "Zaka bar shi ya tafi tsirara ne? Wannan ka ci gaba da yabo, shi ko zai ci gaba da baka kayan jiki." An yabi manzon Allah, an buga, an yabi manzon Allah. Annabi ya cire a bayan shi ya ba wanda ya yabe shi. Ka zo kana maganar mawaka, malam, fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamuna. Kawai in baka san abu ba kar ka je, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, kar ka shiga abin da baka da ilimin sa. Maulana Rasulullah Hassanu ya yi imani, ya zama daga cikin manyan sabon manzon Allah. Abdullahi bin Rawaha mawaƙi ne shi ma, ya zama sakatarensa. So da ita ce komai. Mai ishiriniya ya kawo mana baitoci masu yawa. Iza qala fasma min fu'adika qawlahu. Idan annabi ya yi magana, ka ci maganar manzo Allah da zuciyarka. Wa ya bu'usa man qad shakka fihi wa wailahu. Wanda duk ya kokwantan maganar manzo Allah, kai tansa. Yan uwa, muna san Annabi Muhammadu. Soyayyar manzo Allah ita ne komai. Manzo Allah ya aiki wani sahabinsa ana ce mai Safina. Safina cikin sabon manzo Allah yake. Sai annabi ya aike shi, ya ce ya je Yemen, amma hanyar tana da haɗari. Ya tura ya ce a je a nuna masa hanya, saboda idan ya ɓata akwai haɗari. In Yemen, in ya sake ya shiga hanyar hago, to zai haɗu da wani zaki mai halaka mutane. Sai aka nuna masa hanya, shi kuma ya riƙe wasiƙar manzon Allah. Yana tafiya, yana tafiya, da ya tafi hankalin shi na wajen wasiƙan, ashe ya ɓata. Ya shiga ya ɓata, ya koma hanyar da zaki yake. Yana cikin tafiya sai ya ji ƙar, ya waiga sai ya ga zaki, ya ce, "Kai, ya aka yi na dawo wannan hanya?" Ai kafin kifta ga bismillah, zakin na ya takura, zai zo ya turmishe shi. Zaki ya miƙe zai faɗo, sai Safina ya ɗaga wasiƙan manzon Allah. Da zaki ya ga wasiƙan annabi sai ya kwanta, sai ya kwanta. Sai ya ƙara nuna mushi, sai ya kwanta. Sai ya ce, "Bawan Allah, in dai kai masoyin manzo Allah ne, ka yi haƙuri, ɓata na yi." Sai zaki ya taso tinkin tinkin ya nufo Sakina, Safina. Safina na nan, zaki ya zo ya riƙa tura shi, ya riƙa tura shi, sai da ya kai shi kan hanyar da ya kamata. Zakin ya zo ya tafi saboda ganin wasiƙan Annabi Muhammad. Yaya zaki zai ga wasiƙan annabi ya girmama?
Amma kai a ce Annabi Muhammadu ana taro domin sa, ka cewa Annabi bai maka komai ba, dan me za a yi taro domin Annabi? Ai Annabi bai ce ai ba. Wallahi ko Annabi bai ce mai maulidi ba za mu, ko Allah bai ce ai maulidi ba. Yanzu dan Allah, wani hadisi ne ya baka cewa kai fitsari? Wace aya ne ta ce kai fitsari? Ka ƙi mana dan ubanka. Wace aya ne ta ce ka ci tuwo miyan taushe? Wace aya ne ta ce a je a dama maka dambu a zuba man shanu ka ɗiba? Akwai aya? Akwai hadisi? Amma me yasa muke yi? Wace aya ne ta ce ka je ka ɗauko gado da katifa ka kwanta a kai? Ina ayan? Ko akwai? Don Allah ɗan uwa, rigan da ke jikinka wanda sai da ka zaɓa, wani aya ne ce? Ga na bawan Allah nan har da aiki kato. Akwai hadisin da ya ce kai wannan? Akwai aya? Amma ba haramun ba ne. Kul man harrama zinatan lahi allati akhrajaha lil ibadi wa tayyibati min arziki qul hiya lil ladzina amanu. Saboda haka maganan aya aya ba ayan ake nema ba. Da wani abin ne kai ba Annabi ka girmama ba, za su nemi aya ba. Akwai malamin da a nan ƙasan ya taɓa ce yana tuhuman gwamnatoci don me za su yi bikin cikan shekarun Najeriya. Allah ne ce su yi? Ba Allah ne ce su yi ba. Amma ba wani malamin da ya ce a kawo aya ko a kawo hadisi, sai maulidi. Wai kam dai a duniyar nan bid'a kawai maulidi ne kawai bid'a. Safina da ya je ya dawo, kafin ya dawo Annabi ya ba da labarin abin da ya faru. Dan uwa, kar ka bari jaki ya fi ka. Jaki, kar ka bari jaki ya fi ka. Jakin Manzon Allah Afiru, wallahi yan uwa, har wasiƙa ake rubutawa Annabi. Sayyidina Ali ya rubuta wasiƙa ya ba jakin ya kai, wasiƙa ya je ya kai ya dawo. Kuma jakin yana gaban manzala, Annabi zai ce, "Je ka kira mun Sayyidina Abubakar." In ya je zai buga gidan. Da Sayyidina Abubakar ya gani zai ce, "Annabi na kira na, je ka kira mun wani, je ka kira mun wani." Wannan jakin a ranar da Manzon Allah ya bar duniya, an wayi gari jakin nan ya waiga, ya waiga, bai ga Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Damuwa ta dame shi, ya je kalli gurin. Sayyidina Umar ya zo ya dafa shi, ya ce, "Afiru, ka yi haƙuri, mai gida ya canza gurin zama, ya tashi daga nan ya koma wani gurin." Wai kuna ce Annabi mutuwa yi ko? Gaskiya ne, aya za ta gama maka innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Amma Annabi ya tashi ne daga wani gurin ya koma wani gurin. Ka yarda da wannan maganan dole, domin a nan yanzu in muka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, gajeruwan salati za a kai wa Manzon Allah, zai karɓe ta, sannan Allah ya karɓa. Sai Annabi ya karɓe ta sannan ya karɓa. Wanda ya mutu zai karɓi sako? Annabi sallallahu alaihi wasallama daban yake cikin waɗannan halittu masu albarka. Akwai taguwar Manzon Allah, Alƙaswa, ana ce mata Alƙaswa. Idan tana tafiya, idan ta hango ganye a reshe a sama, reshen zai yanko ya zo ya shiga bakinta, ta ci abin da za ta ci kuma ya koma inda yake. Idan tana jin kishin ruwa, ƙasa za ta buɗe nan da nan ruwan ya fito ta sha. Saboda wa? Saboda wanda ke kanta. In ta je rami, ba ta kaucewa rami, kai tsaye take nufin ramin, zai haɗe ne kawai ta wuce. Kai tsaye ramin zai haɗe ta wuce. Wata rana wani bawan Allah makiyayi ne, yana kiwo a daji, sai ga kura. Da ya hango kura, sai maza maza sai ya canza tako, ya ɗebo makami. Sai kurar ta yi masa sallama, ya ce, "A'a, ajaban lizi'ibi ta takallam, abin mamaki kura na magana." Sai ta ce, "A laisa al'ajab, lakin al'ajab ar-rajul fil badiya, lakin ar-rasul fil balad." Ai abin mamaki, namiji gashi a ƙauye a daji, kana daji ga Annabi can na raba aljanna, kana daji Annabi na raba aljanna.
La ilaha illallah.
Ka je wajen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wannan makiyayi ce, "To, je wajen Annabi Muhammadu kuma kura, to dabbobin nawa fa?" Ta ce, "Kar ka damu, zan kula maka da su." Wai A cikin ku waye zai yarda? Bari in ga ta nan, bari in ga ta nan. Kai, kai. Kura fa ta ce wai ka tafi ka bar mata kiwon dabbobinka. Wallahi in ba din warke ba zai yadda. A su ko sun ce ya ɓaci ba zai yadda ba. Annabi Muhammadu. Wannan mutumin da yake siddiƙi ne, sai ya ce to amana fa. Ta ce amana. Wallahi da yake mutumin nan ɗan aljanna ne, sai ya yadda. Sai ya bar mata, ya shiga gari. Yana shiga gari, dama kafin ya zo Annabi ya fara ba da labarin cewa abin mamaki, kura ta yi wa ɗan adam wa'azi. Sayyidina Ali ya ce wani abu zai faru. Mutumin da ya shiga cikin gari sai ya tarar da Sadiqul Masduq, Annabi Muhammadu, ɗan Amina, ɗan Abdullahi. Sama tana girmama ka, ƙasa na girmama ka. In Annabi na tafiya, bishiyoyi su durƙusa. Idan ya nufi zai tsuguna, bishiyoyin za su zo su yi masa danga. In ya yi bawali, ƙasa ta ci haɗe. In ya ga'iɗi, ƙasa ta haɗe. In ya taka rairayi, ba za ka ga ƙafan shi ba. In ya taka dutse, ya tawaru, ka ga inda ya taka ya wuce. Haka manzon Allah yake. Wannan mutum yana shiga sai ya tadda taro. Sai to tun da ya zo baƙo ne, sai ya ɗan samu wani a gefe yake tambaye shi, amma rigima fa ya faru. Nan da ya zo sai ya ce mishi, "Wannan da ruku?" Sai ya ce kai, ya yi mishi larabci bai ji ba, shi yaren ƙasansu ya iya. Bafulatani ne, ya zo irin wucewa ne. Ko ku yanzu nan kuna tafiya, Fulanin Kamaru nan In suka yi maka fulanci da sun ma yaren su yaya, za a ga ana kame kame ne, ba a ji.
suna wucewa.
Saboda haka su shi bai ji, shi ma ba ya ji. Ya taɓa wanda ya ce, "Wannan da ruku?" Ya ce kai. Sai ya nuna wani cikin sahabbai, ya je, "Wannan da ruku?" Ya ce kai. Da ya je wajen Zubairu, "Wannan da ruku?" Ya ce kai. Sai ya kama shi, ya je wajen Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar shi kuma yana da wata ɗabi'a, 'yan uwa, in Annabi na magana, wallahi Sayyidina Abubakar bai ji bai gani. Inda za ka zo da wuƙa ka yanke shi, wallahi ba zai motsi ba, saboda kusanci da manzon Allah, soyayya. Ya je ya taɓa, bai magana ba, sai ya wuce har aka je kan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali aka kai mutumin, sai ya tambaye shi da larabci, shi kuma mutumin sai ya ce, "Wannan da ruku?" Sai ya ce, "Kai, zo mu je nan, zo mu je wajen wanda ya iya duk yaren duniya." Waye? Duk yaren duniya ba yaren da Annabi bai iya ba. So da haka in ka shiga Alƙur'ani, ba yaren da babu Alƙur'ani, har lalacewan Barbarci akwai Alƙur'ani. Ba yaren da babu. To aka samu Kurmanci ma atana za ka same shi, duk yaren duniya za ka samu Alƙur'ani. Maulana Rasulullahi. Ana zuwa, wannan mutum ya je gaban manzon Allah, sai ya ce, Sayyidina Ali ya ce yana yare ne ba ma ji. Sai Annabi ya tambaye shi, "Me yaren naka?" Sai ya ce, "Wannan da ruku?" Sai Annabi ya ce, "Wani kan ashar." Ashe wai tun daga can yana tambaya, waye zababban? Ina zababban cikin naku? Ina zababban? Sai Annabi ya ce, "Ni ne wanda Allah ya zaɓa na fi kowa." Wala fakara. Annabi ya fi kowa ko bai fi ba? A duniya, a lahira, a sama, a ƙasa, a ruwa, Annabi ya fi kowa. Annabi ka fi kowa. Mahaifin Annabi ya fi uban kowa. Mahaifiyar Annabi ta fi mahaifiyar kowa. Kai, yan uwa, muna son Nana Fadima da gaske ko da ba? Duk mai son Nana Fadima ya daga hannu, na riga. Allah, ga mun daga hannu a wannan guri, mun taru mun daga hannu. Ubangiji ka hango hannunmu. Wasu ma bibbiyu suka daga don mugunta, ni ba dama in daga, sun riga ni. Saboda haka Allah ka dube mu. Allah, albarkan Nana Fadima bintu Rasulullah. Allah ka ji muryar mu, Fadima bintu Rasulullah. Allah, albarkan Fadima ka biya bukatunmu. Allah, duk wanda ke gurin da ya daga hannu, mazanmu da mata, Allah ka biya bukatunsu.
Mata, kun daga hannu kuwa? Ku daga hannu, Allah ya hango ku. Ku daga hannu, Fadima ta ganku ranar alkiyama, ku shiga cikin cetonta. Allah, ga mu mun daga hannu, maza da mata. Allah ka biya bukatunmu. Allah, albarkan Fadima, Allah ka yi mana. Allah, a taron nan albarkan Fadima akwai masu larura, ka warkar da su. Allah, a taron nan albarkan Fadima akwai wanda ake bin su bashi, ka biya musu. Allah, albarkan Fadima akwai wanda ke da bakin ciki, Allah ka yaye mana. Allah, albarkan Fadima duk kowa ya zo gida ka maida shi lafiya. Allah, albarkan Fadima kai maganin maƙiyanmu. Allah, kafin mu aje ka biya bukatunmu. Allah ka biya, Allah ka biya, Allah ka biya, alfarman Muhammadu Rasulullah. In alkiyama ta tashi, Nana Fadima za ta keto taron alkiyama. Kaga dai in alkiyama ya tashi, ni zan tashi tsirara, kai ma za ka tashi tsirara, ke ma za ki tashi tsirara, ba wanda zai tashi da riga ko fatan ƙuratan gwarala. Amma Nana Fadima za ta tashi da sutura. Bayan nan ma za ta keto taron tashin alkiyama ala bagalatin baira, tana kan wata alfadara fara ranar alkiyama fa. Kai, wannan akwai isasshiya. Sai ta zo tsakiyar taron tashin alkiyama ta ɗaga rigar Imamu Husaini ta ce, "Ubangiji, ina son a kamo wanda suka kashe ɗana Imamu Husaini da wanda suka kashe Hassan, ina son a kawo mun su a hukunta su." Nan take za a kamo maƙiya Imamu Husaini da Imamu Hassan, a kama su a kai su wutar jahannama. Sannan Fadima za ta ce, "Hankali na ya kwanta. Ubangiji, mutane na biyu, ina son duk mata masoya manzon Allah wanda suka ba da dukiyarsu don Allah, mata nake so Allah a ɗebo mun mata masoyan babana Annabi Muhammad wanda suka yi hidima don ni, a ɗebo su. Allah, ina son yanzu su raka ni mu shiga aljanna." Matan na, Allah ya sa kuna ciki. Matan na, Allah ya sa gaba ɗaya kuna ciki. Sauran matayenmu gaba ɗaya Allah ya sa suna ciki. Idan ta ƙara gaba, ai kishi za ta yi na mata tukuna. In ta duba sai ta ce, "Allah, na gamsu. Allah, ina mazaje wanda suka kula da matansu, ba wanda suka cuci mata ba." In ka san kana cutar matanka, ka shirya tun yanzu ka bari. In ka ƙi cutar matanka, sai an je lahira za ka ci ubanka. Wallahi mai cutar matan shi, in dai za ka tsaya kana cutar matanka, to kai ko ka zama lalatacce. Wani ba a waje in za ka zagi uwan shi da uban shi, ai Annabi ya ce ai haƙuri, amma in ya koma gida sai ga yana kyakkyar kyakkyar kyakkyar, zai duka ya ga baiwan Allah. Wallahi tallahi ku daina cutar mata. Allah ya tsare mu alfarman manzon Allah. Yan uwa, wannan Fadima ne ba, ina ga Annabi Muhammad manzon Allah. Yana da abubuwa guda biyu wanda ya kamata ku kalla, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Dole yan uwa, wane ne Allah ya tura mala'ika ya ce ku je ku kira mun wane?
Annabi Muhammadu.
An kira Adamu, an kira Nuhu, Hudu fa, Salihu, Ibrahim, Musa, Isa, ɗayan wancan, ɗayan wancan, an kira su. Amma Allah ya ce, "Jibrilu, je ka kira mun masoyi na Annabi Muhammad." Ya zo ya kira shi. Tun da Annabi ya hau buraka har yau, yan uwa masu saurare, ba a yi wani abu mai gudu kamar buraka ba. Wannan dabban da Annabi ya hau, wala ya fi jirgin sama gudu, kai ya fi waya gudu, ya fi wutar lantarki gudu. Ka san wutar lantarki yanzu in ka haɗa na duk duniya a nan, in ka haka ƙyat zai kama ko? To wannan abun hawan na manzon Allah ya fi shi gudu, saboda duk inda ya ɗaga ido ya kallo na yake aje kafan shi, duk inda ya kallo na yake aje kafan shi. Aka kira manzon Allah. Bari ku ji babban abun da Allah ya yi wanda bai yi wa kowa ba. Lokacin da aka aiko manzon Allah, akwai annabawa suna raye? Akwai wani annabi mai rai? Ban ji ba. Duk annabawan nan, Adamu ya mutu, Hudu ya mutu mana za ku ce, ko bai mutu ba ne?
Ya mutu.
Ibrahim, Salihu, Ludu, ɗayan wancan, wancan ma, duk sun mutu ko ba su mutu ba? Amma da aka aiko Annabi Muhammadu ya zo zai je ya nufi Kudus, sai Allah ya ce ya fasa mutuwan, duk su taso.
Duk sai da aka tasa su, su 100,000 da 20,000 da 4,000, kowa sai da ya taso. Aka tari mafificin halitta Annabi Muhammadu, aka zauna aka girmama shi. Ɗaya kenan. Abubuwan suna da yawa. Lalawa ya tashi da kafan shi ya taka sama ta ɗaya a halittar Allah kaf? Waye taka sama ta ɗaya? Waye tattake sama ta biyu? Waye wargaje sama ta uku? Waye baje sama ta huɗu? Waye buge sama ta biyar? Waye je ya kaɓo sama ta shida? Waye birkice sama ta bakwai? Waye je al'arshi? Waye je kursiyu? Waye je aljanna ya fito? Waye je? Waye je? Waye je? Sai Annabi Muhammad. Duk halitta Allah akwai mai kamar wannan? Kai do Allah, waye kamar Annabi Muhammad?
Ba za a yi ba har abada.
Wannan fa shine manzon Allah. Da takalmin shi ya tattaka duk wannan gurin. Jibril da ya kira shi, sai da ya je gurin da ya tsaya ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Daga nan ba zan iya wucewa ba Jibrilu. In iya Rasulullahi ce Jibrilu ba za ka ya ce iya kana nan ne. A ƙaramin ya zo ya ɗauki manzon Allah, ya yi tafiya, ya yi tafiya, shi ma ya je iyakan shi ya tsaya. A farafi ya zo ya ɗauka, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya je iyakan shi ya tsaya. Kiramun ya zo ya ɗauki manzon Allah, ya tafi, ya tafi, ya je inda yake ya tsaya. Barara ya ɗauki Annabi Muhammadu, sai da ya ƙure duk abin da Allah ya halitta. Da ya je ya ce to nan ne iyakan halitta, gaba babu komai. Ya ce to ina ne Allah yake? Ya ce ni na sani, ni da an ce in kawo ka nan. To can fa? Ya ce ai can ba gabar ba yamma, ba kudu ba arewa, ba sama ba ƙasa, ba mutum ba aljan, can gaba babu ma ba ta, gaban ma ba ta. Maulana Rasulullahi sai ya ji Allah yana ce zo, ai ka zo masoyina, ƙariso, ƙariso. Wa zujja lahu fin nuri. Wanda kake ce da shi da kowa shi kadai ne, duk iri ɗaya ne. Ya tashi ya yi tafiya, tafiya ba yayi ba a sama ba, ba a ƙasa ba, ba a gabar ba, ba a yamma ba, ba a kan doki ba, ba raƙumi ba, ba a jirgin sama ba, ba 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 ba. Ya tafi ya je wani guri. Maulana Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Ibrahim ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Ya ga Ubangiji da gaske, da aini da sura. Sai Allah ya ce gaskiya ne shi Ibrahim. Da ya je ya zauna da Allah, fa kana qaba qausaini au adna fa auhi ila abdihi ma auhi ma zagal basru wa ma daga. Ya ce suka zauna da shi da Allah, suka gana da shi da Allah, Annabi Muhammadu. Aba dan uwa, wannan ne ba za ka zo ka zauna ka ji labarin shi ba? Wani labari ne zai faranta maka rai kamar wannan? Yace yi zauna da shi da Allah, suka yi abin da suka yi. Soyayya kai, muna son Annabi Muhammadu. Da za a yi magana da Sayyidina Rasulullahi, sai ya ji muryan Sayyidina Abubakar. Sai ya ce Allah, Abubakar ya riga zuwa nan ne? Ya ce a'a, mun san ka saba da shi, kana jin daɗin shi ne, shine muka ari muryarsa muka yi magana da shi saboda soyayya. Manzo Allah ya ce Abubakar bai fi ku da yawan sallah ba, bai fi ku da yawan azumi ba, bai fi ku da yawan zakka ba, illa bi shay'in wa qarfi sadri. Wani abu ne da ya nauyi a ƙirjin Sayyidina Abubakar. Abubakar bai da kamar manzon Allah. Abubakar ya je ya sayo Bilal bin Rabah. Bilalu bawa ne da ya riga ya sha wuya, ya rame, ya kwanjame. Amma da aka je cinikin dan mugunta, wanda yake da mallakan shi Amyata bin Halab, sai ya ce masa Sayyidina Abubakar nawa zaka? Da Abubakar ya ce wannan bawan, sai ya ce ba na sayarwa ba ne. Ya ce a dai sayar min da shi. Ya ce yana da tsada. Wallahi Bilal bai wuce in za a saye shi yanzu 1,000 ba. Amma nan take amma ya ce masa Sayyidina Abubakar sai ka saye shi 100,000. Amma Sayyidina Abubakar ya cire kuɗi, ya cire kuɗin shi ya biya. Da ya sayo bawan, kuma bawa ba zai iya tafiya ba, yunwa ya buge shi, ga duka an yi ta mishi, ba dama ya ce Allah sai a bugai. Kamar yanzu Da maƙiya Allah suna da dama, in suka samu Zakiru, da ka ci ubanka Zakiru, dukan ya za su yi maka. Amma ba yadda suka yi mi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wani lokacin mu haɗa la ilaha illallah, la ilaha. Ko ka ce wa mun daki ƙirji, ƙirjinka ne, ba namu muka buga ba. Sayyidina Abubakar, wallahi da Amyata ya ka, da Bilal ya kasa tashi, sai ya ɗauke shi ya kai shi gida. Bari ka ji soyayyar Annabi Muhammadu. Da ya je gida, sai baban shi, baban Sayyidina Abubakar, sai ya ce, "Ah, Abubakar, ina ka samu wannan?" Ya ce, "Sayo shi ne." Ya ce, "Kuma da kuɗi?" "Bawa ne na sayo." Ya ce, "To wannan ai ko tuwo aka samar ba zai iya cinyewa ba, to me zai maka?" Sai ya ce, "A manzon Allah ne yake son a sayo shi, shi yasa da sayo." Ya ce, "To kai fa duk abin da Annabi yake so kana so?" Ya ce, "Ƙwarai ko baba." "To nawa ka sayo shi?" Sai ya ce, 100,000. Ya ce, "100,000? Amma kai in ka bi ta Muhammadu dukiyar ka zai ƙare." Kaga da ya tashi ya ma uban wani uban mu hangurɓa gwab ya zubar da shi. Duk wanda ya taɓa maka Annabi, ko shi ya haife ka, ka buge matsiyaci. Duk wanda ya taɓa maka manzo Allah, ya ce ka kiyaye maulidi, ka ce baba karfa a ƙara, don Annabi ya fi ka. Wallahi ko Annabi bai fi iyayenmu ba da gudu. Saboda haka Sayyidina Abubakar abin da yake nan, ya ɗauki Bilal ya je masallacin manzala. Manzala ya ce, "Abubakar, yanzu mala'iku suke maza maza su zo su gaya mun kayi wani ciniki da Allah yake so, kayi tijaratan lan tabuwar. So da haka Allah ya yabe ka, Allah ya kawo abubuwa da yawa naka, amma me ya faru a gida?" Ya ce, "Ya Rasulullah, kar a yi maganan gidan nan." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kaji yadda muka yi da baba, ni kuma na kabar da shi." Ya ce, "Me za ka yaka?" Ya ce, "Ya Rasulullah, da takwabi a hannuna da ba labarin kenan ba. A duk wanda ya taba ka sai inda ƙarfi na ya gane." Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa ahabba ilaykum min Allah wa rasuli fatarabbasu. Wannan ƙalubale ne. Inda iyayenmu ba su yi fi mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba mu cika cikakken masoya ba. Maulana Rasulullah. Yan uwa musulmi, mu gode wa Allah, mu yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya kawai. Kyautar da Allah ya mana kawai mu gode. Don Allah yan uwa ku duba duk annabawan nan, duk wanda ya zo a zamanin Annabi Nuhu har ya shekara 950 yana da awa zuwa ga Allah, mutum 80 kawai ya samu. Kuma idan ka kwana kana sallah a zamanin Annabi Nuhu, lada ɗaya. Idan ka karanta littafin shi daga farko har ƙarshe, lada ɗaya. Mu waƙa ne Alƙur'ani? Ba wanda yake da salloli guda biyar sai mu. Ba wanda yake da ƙaramin sallah da babban sallah sai mu. Albarkar wane ne? Wallahi tallahi, da Attauran da Annabi Musa ya zo da ita shi ne manzon Allah ya zo da shi, da Attaura ta fi Alƙur'ani. Walimla wa izzul abdu izzu maliki. So da haka Ƙur'ani ya samu daraja ne saboda manzon Allah, kuma babban daraja sai alkiyama ta zo. Alkiyama in ta zo, aljannan ma ba za a buɗe ta ba sai alfati lima ugulika ya zo. Wallahi yan uwa, mu karɓi dariƙar Shehu Tijjani. Wanda bai karɓi dariƙa ba, yan uwa na Fulani, mu karɓi dariƙa. Harka ce ta Allah, istighfari, salati, la ilaha illallah. Kar ka ce da wani nauyi ne, ko ka karɓi dariƙa ko ba karɓa ba, abin da yake kanka yana kanka. Saboda haka mu daure mu ta istighfari, muna salati. In muna wajen kiwo za mu yi ɗariƙar mu, in muna zaune za mu yi ɗariƙar mu, in muna kwance za mu yi ɗariƙar mu. Fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan annabin namu shine wanda Allah, na'am, shine wanda Allah ya bamu kyauta babba. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Da Allah ya tashi zai halitta, da Allah yana nan shi kadai. Allah yana nan tun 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 tuni, shekara nawa kenan?
Liman tun tuntuni shekara nawa kenan? Ba iyaka. Liman ya ce ba iyaka. Shekarun da Allah ya ba iyaka, don ba faruwa ya yi ba. Allah bai da farko kuma bai da kuma ƙarshen da zaka je ka samu, amma komai yana da farko, yana da ƙarke. Komai yana da farko ko kuma komai yana da ƙarke. Akwai abin da bai da ƙarke? Ban ji ba. Kun yi shiru. Akwai abin da bai da ƙarke? Akwai. Akwai a jikinka ma akwai. Akwai abin da ya faru amma ba zai kare ba. Numfashinka, ina ce ya faru ne, amma in ka mutu za a ɗau numfashin ne a aji, ko a aje a sama ko a ƙasa. Allah kar ka kai namu ƙasa. Za a ɗauki ran muni mutumin kirki sai a kai sama a aji, ba zai kare ba. Aljanna ina ce an fare ta ne, ba za ta kare ba. Wuta an fare ta ne, ba za ta kare ba. Matan aljanna an fare su ne, ba za su kare ba. Waɗannan su ne an fare su. Akwai abin da bai faru ba, ba zai kare ba, Allah kenan. Akwai abin da ya faru ba zai kare ba. Su ne waɗannan abubuwan da na lissafa, su ba za su kare ba, kuma faransu aka yi. Amma komai zai iya tafiya ya kare. Komai idan ya faru zai kare. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yana son a san shi, sai ya ɗibi haske, sai ya ce: "Kun abdi Muhammadu wa bi muhabbati mukassasa." Zamo bawa na Muhammadu, sai hasken ya zama Annabi Muhammadu. Hasken rana daga manzon Allah ne, hasken wata daga manzon Allah ne, wannan hasken lantarki daga manzon Allah ne, hasken idan mu daga manzon Allah ne. Duk inda ka ga haske, ba duk hasken manzon Allah ba da babu. Qad ja'akum min Allahi mene? Nurun wa kitabun mubin, Muhammadu Rasulullah. So da haka Allah sai ya ɗiba haske ya ce zamo Annabi Muhammad. Wannan hasken ya zama manzon Allah. Wannan hasken ya bauta wa Allah shekara 624,000 lokacin ba a yi komai ba, ba a yi kowa ba. Annabi ya yi ta bauta, an kawo masa hijabobi guda 12, hijabi 12. Annabi ya zauna, amma ba wannan hijabin a lokacin ba sama fa, ba fa irin hijabin matanka ba ne, ba kuma irin hijabin ɓuya a ɗaki ba ne. A'a, in aka ce hijabi, wani abu wanda ido bai iya gani. Lala yanzu nan ba mala'iku muna tare da su? Duk yawan mun nan akwai mala'iku sun fi mu haka. Yawan mala'ikun da ke nan sun fi mu yawa. Ba aljannu a nan? Akwai su. Ko ba ku san Annabi ya musu wa'azi ba ne? Sun koma gida suna ce: "Inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada." Aljanu kenan suna nan a nan gurin, amma idan muna ganin su. Akwai mala'ikun da suke tare da kai, akalla ga ɗaya a hagu, ɗaya a dama, amma kana ganin su? To wannan irin hijabin ne Annabi ya bauta a ciki shekara 624,000, ba a fara halittar kowa ba. Lokacin daga Allah sai wa kenan? Ban ji ba. Tunda ba sama ba ƙasa ba gabas ba yamma ba ni ba ka ba mala'iku, daga Allah sai wa? Daga Allah sai wa? To amma yanzu kaga ga sama ga ƙasa ga ni ga ka ga ki. In na ce la ilaha illallah sai wa? Yanzu ma ba ni ba ka ba ba ba. Daga Allah sai wa? Yan uwa, Allah ya kawo manzon Allah ne kawai mu shiga aljanna. Wallahi yanzu in gari ya waye, wani ka fito, ina kwana, lafiya lau, kafin ku raba hannu sai Allah ya ce na baku aljanna dan kun so juna. Kawai ku gaisa, barka da kwana, ina gajiya. Balle ka je ka gaida mahaifinka ko mahaifiyarka, yanzu nan sai aljanna. ‘Ya'ya su bi iyaye, duk ɗan da bai bi uban shi ba ya shiga uku, boni ya same shi. Duk ɗan da bai kula da uwarsa ba ya yi asara. Maulana Rasulullah ya zauna a hijabobin da ya ta ibada, ya tafi buhur asrar zatu la tuqayyibu ibaratan wa min sirrul uluhiyya la haqaiqu lakin laysa duruka aqalu wa fiha kamalatul ubudiyya, har ya tike yayi wusuli. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki wannan haske ya halicci sammai bakwai, ya halicci kasai bakwai, ya halicci aljanna, ya halicci ruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala nan take sai ya umurni da cewa Wannan hasken ya tafi, hasken ya tafi zuwa ga sammai, zuwa ga ƙasai, hasken ya tafi zuwa ga halittar Annabi Adam. Wannan hasken ya tafi zuwa ga Abdullahi, babban bawan Allah. Wannan hasken ya tafi, ya yi sarayani, ya tafi zuwa ga Amina. Waɗannan bayin Allah, Allah bai halicci halitta da suka kai daraja cikin 'ya'yan Adam kamar Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Amina ba. Shu'ara'ul khairati natarhabu bi maji'ikum, ahlan bikum wa salamatan. Muhammadu Rasulullah. Wannan hasken mai albarka da shi ne aka halicci duk abin da aka halitta a kowane ɓangarori. Sai aka ɗaura aure tsakanin Amina da Abdullahi. Wannan aure mai albarka da aka ɗaura shi a watan Rajab, farkon watan Rajab. Wannan ciki yana tafiya har zuwa ga Rabiul Awwal. Rabiul Awwal yana kamawa, sai alheri ya kusanto duniya. Amina, Allah ya ƙara mata kusanci, ta ce ina zaune, in Amina ta ɗaga kai sai ta hango duk kurewan abin da Allah ya halitta a sama. Alfarman wa? In ta kalli ƙasa sai ta kure duk abin da Allah ya halitta, gabar, yamma, kudu da arewa, ba abin da ke mata hijabi. Tana zaune, aka kewaye gidan da mala'iku, mala'iku suna tare. Nan take Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo wani babban mala'ika, in ji Maulana Shehu Ibrahim, sahibul waqti wal karamati. Wannan mala'ika ya zo da ruwa a kofi ya mika wa Amina. Amina tana sha, aka haifi Annabi Muhammad. Kowa ya miƙe tsaye don girman Muhammadu Rasulullah. Kowa ya miƙe, maza ku miƙe, mata ku miƙe, kar kowa ya zauna. Mu girmama zuwan Maulana Rasulullahi duniya. Mu ba mu da kaman Annabi Muhammad. Wallahi da in daina maulidi gara in mutu. Ni maulidi a guna wajibi ne. In babu maulidi to me zan yi? Me zan yi? Raina ka aka yi, wani ya zo yana ce maka wai wane bai ba, wane bai ba. Wallahi ko aya ne ta ce kar mu maulidi, za mu ce a cire mana ita, mu sai mun yi. Wallahi sai mun yi. In ba maulidi to me za mu yi? Ɗazu nake gaya muku, wanda suka hana maulidin sun je bikin ɗan wani mai kuɗi, musamman suka biyu suka je biki Kano. Ai mun dinga wannan kenan. Na ga yayi magana a cikin fanda na cewa don Allah in bashi haka mana, wallahi ba zan bari ba, ba zan bari ba. Ya je bikin yar gidan Kwankwaso tare da alaran man shi aunaka aunaka. Me yasa wannan taron ba a lalubo aya a tabbatar da shi ba? Wannan taron bai bukatan aya. Babban ayan ita ce Allah ya kawo wanda babu kamansa. Allah ya wa duniya alkhairin da ba a taba mata ba. So da haka za mu gaida Annabi Muhammadu. Marhaba bika ya sayyidina Muhammadu. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rahmatallah. Assalamu alayka ya Safwatallah. Almadad, almadad ya Rasulallah. Almadad, almadad ya Rasulallah. Shafa'ata, shafa'ata ya Rasulallah. Shafa'ata, shafa'ata ya Rasulallah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Ubangiji, ga mun tare a wannan guri ba don komai muka zo wannan guri ba sai don girmama wanda ka fi so, Annabi Muhammad. Ubangiji, muna tawassuli da wannan taro, bukatunmu Allah ka biya mana. Allah, duk wanda yake da wannan guri Allah ka biya bukatunsa. Wanda suke da larurori Allah ka ba su lafiya. Jagoran wannan maulidi Alhaji Nusa, Allah ya tallafa masa da sauran yan kwamiti. Wanda duk ya saka jarinsa a wannan guri, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya masa. Marasa lafiya mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ake bin su ba su suka sun kasa biya, Allah ka biya masu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka tsare mana wannan local government na Kano. Allah ka tsare mana Kaduna State. Allah ka tsare mana Najeriya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad. Yan uwa maza da mata, kowa ya shiru, kowa ya shiru, ka tuna da wani abu da kake buƙata ka gaya wa Allah. Kowa ya roki Allah bukatarsa a daidai wannan gaba. Bismillah.
Na nama malayawa sai alkarami. Ubangiji, tun da muka zauna wannan guri, bayan Allah suke ɗaukan dukiyarsu suna bada, sun ba sha'iranmu sun bayar, kuma ba za su gaji ba, har gari ya waye za su bayar. Duk da yadda dukiya take a zuciyar mai ita, wanda malaman fiqh ma da za su yi magana sun ce manil taqada ma tashikhu bihil anfusu bal ma tashikhu bihil anfusu, mutumin da ya rori abin da rai take rowa, kuɗi kenan. Amma suna ta ba da kuɗin Allah, wai an gaya musu wanda ya fi musu kuɗin ne shi yasa suke badawa, shine Annabi Muhammad. Allah, duk wanda ya bada naira ɗayansa, 5, 10, 1000, ko nawa ne, Allah ka biya shi, Allah ka biya shi. Allah, ba dan mu suka yi ba, wanda suka bayar dan a tuna musu da mamatansu, Allah ya jika mamatan nasu. Wanda suka bada duk abin da za su bada a wannan guri, Allah tabaraka wa ta'ala ka mayar musu. Allah ya jikan Abdulrazzaq da sauran duk wanda muka rasa da su. Allah ya gafarta musu, Allah ya ni'imta musu. Allah kar ka raba mu da ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah kar ka raba mu da soyayyar Maulan mu Shehu Ibrahim. Allah kar ka raba mu da maulidi. Allah kar ka raba mu da maulidi. Allah, wanda Allah ka raba su da wannan hanya, in suna da rabo Allah ka dawo da su. Amma fa in mutum ya riga ya bar maulidi, sai inda ta yi. Allah dai ya kiyaye. Duk wanda suka bada wani abu dan wata bukata, Allah ka biya bukatun nasu. Wanda suke da dabbobi sun tsaya ba su hawa, Allah ya hawar da su. Alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Albarkan Allahumma ya uddatuna inda shiddatuna, wa ya gausuna inda kurbatuna, ahrusna bi ainaka allati la tanam, wa kassasna bi rukunika allazi la yaram, warhamna bi qudratika alaina fala nahluku anta raja'ana. Allahumma inna nas'aluka bika wa la nas'alu bi ahadin ghayrika. Allahumma adlik alsinatana inda su'ali wa tawfiqna bi sa'il a'mali. Allahumma arfa anna al-jahda wal ju'a wal urya, wa kashif anna min al-bala'i ma la yakashifu ghayruk, wa kashif anna min al-bala'i ma la yakashifu ghayruk. Allah, wannan yanki yana da buƙatar zaman lafiya, Allah ka zaunar da wannan yanki lafiya. Allah, wannan bayi naka suna buƙatar zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Albarka Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق